Akwai wani lokaci da na shiga, na je wurin wata babbar ƙawata. Na shiga falo irin haka, an sa fin haka, an kure walau. Sai na ɗauka kaman ba kowa a cikin gidan. To irin tun tana waje ɗin nan, tana abunta ba mu sani ba, har ya kai ga ta yi aure, tana wannan abun. Kuma tana da miji, ba wai ba ta da miji ba. Amma wai ni mamakin da nake yi, wai don Allah, wai yanzu ya za a yi ki yi sha'awan ‘yar uwarki mace? Wai har za ki iya ki kwanta wai ki ci ‘yar uwarki mace? Ta ya za a yi ki ji daɗi har ki kawo a rayuwarki? Wanda masu yi su suka san yadda suke ji, wanda bai yi ya za a yi ya sani? Ina shiga ina ta sallama, kowa bai ji ni ba. Sai suka zo, ko da na shigo dai na faɗa muku na cimma fin yana aiki a cikin falo. To ina ganin hankalinta ne ya ɗauku, bata rufe ƙofar ɗakinta ba ne ko yaya. To ni kuma na saba lokacin na shigo gidan, in tana ma kicin tana aiki ne, idan na yi sallama, in tana can cikin gida ne, in ta ji ni ta amsa min, zan shiga cikin ɗaki in ajiye jakana sai in fito falo. To ranan sai na yi sallama, na ji bata amsa min ba, sai na ce ƙila wancan ma tana kicin, tana can tana aiki, ya sha mata kai. Amma bari in ajiye jakana a ɗaki in je in taya ta aiki kamin in wuce. Na ina ganin ranan gaskiya na ɗauko zafin rana ya mun yawa, sai na ce to bari in je ta gurinta. Kun san abun mamaki kuwa? Ko da na shiga, na cimma ƙawata da ita da wata a kan gado suna ciyayyan junansu. Shi yasa kawai na kawo maganar lesbian. Idan kuma za ta ji ni, sai dai ta ji haushi kuma ta yi haƙuri. Amma ba zan faɗi suna ba, ta dai san kanta. Amma gaskiya yawanci irin wannan abu ba daidai ba ne. Kuma ni ba zan, na faɗa mata ni duk abin da za ta yi, ni ba zan tona mata asiri ba, amma dai na ba ta shawara a matsayinta na ƙawata. Kuma tun daga ranar gaskiya ba ta ƙara ganina a gidanta ba. Saboda yau abin da duk mutum yake, idan ka ce ka ci gaba da yawan shige mishi abin da ke, an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne shi ma. To idan kana ba mutum shawara, idan ta kira ni kawai zan ba ta shawarar da ya kamata. Idan ta ji kanta, idan ba ta ɗauka ba ma kanta. Gaskiya matan da suke lesbian, ki samu ƙato ya kai ƙato 20, namiji 20 fa, ba wai 10 ko 9 ko 15 fa. Idan kina ma iyawa ki ɗauke namiji 30, kowane ya ci gaba da banka miki gura. Amma ban san abin da kike ji a cikin lesbian ba. Za ka ga yawanci za su zo suna hotel ana lesbian, an sa fin, an kure ball, an ba abin da zai je. To ke mahaukaciyar ina ne da za ki zo ki sa fin ko ki sa waƙoƙi ki zo kina lesbian? Wai saboda tsabagen sun raina wa mutane hankali, wai har wani kukan daɗi suke wa mutane. Su 'yan lesbian ɗin nan wai ba za su ji tsoron Allah ba. Ai gaskiya jama'a, ba alfahari ba, gaskiya da in yi lesbian, gara na kwanta ƙato yana buguna, ƙato ƙwara 20, 30, in kwanta ya cacanye ni, ya fi min sauƙi. Amma me amfanin lesbian? Lesbian menene za ki canta a cikin jikin mace ƴar uwarki? Wai ka ji wani bura uba fa. Wai har aure wai ana yi tsakanin mace da mace, saboda ina na taɓa jin wannan ba hauka ba. Aure wai za ki ga wai yanzu mace da mace wai za ta ce zan biya sadakin ki, a ɗaura aure. To wani mahaukaci ne zai zauna yana ya yi wakilin? In dai ba matan bariki za su samu ba, ta ya za a yi su ɗaura ma kansu aure saboda su ba su da hankali ko iyayensu ba su da hankali? Yawanci kuma gaskiya ba da wai laifin iyaye ba ne. Mace za ka ga ta fito bariki tana abin da rayuwanta yake so. Inda na faɗa muku fa, abin da yake kawo lalacewan yara talla ne, wani kuma auren dole za a yi mata a gida, ba ta so za ta iya barowa a gida. To duk fa abin da ta cimma a gidan bariki fa shi za ta yi. Duk tarbiyyan da aka bata daga gidansu, gaskiya za ta ajiye shi ne a gefe, ta yi abin da ta cimma ana yi a bariki. Shi yasa yanzu yawanci ka ga wayanda suke yin bariki sun yi ƙaurin suna. Akwai wanda za ku ga za ta je ta yi yawon bariki nata ta dawo. Wata za ta dawo da ciki, wata za ta dawo gidansu da HIV, wata Za ta dawo gidansu da ciwon sanyi, wata kuma za ta dawo da babban albishiri a gidansu, ta dawo da mijin aure. Ko ko wata za ta zo ta zauna ta yi nazari da kanta, ta ce ita yawon barikin ma ta haƙura da ita, ta koma gida ta tuba. To wannan ma Allah ya ga zuciyarta, sai ya yafe mata. Amma saboda tsabagen rainin hankali, saboda mata sun raina mana hankali, duk da mace nake fa, saboda tsabagen sun maida mutane mahaukata. Ko in ce su ne babban mahaukatan da suke yawo a duniya. Wai ki ɗauki sadaki wai. To ni a tarihi na na taɓa jin wannan bura uba. Wai za ki ɗauki sadaki wai ki ce wai za ki ba mace 'yar uwarki, wai kin biya sadakinta. Wai za a ɗaura muku aure. To yanzu ina so in ma 'yan lesbian tambaya. Shin da suke ɗaura auren nan, namiji ko ɗaya ba zai ba su sha'awa ba ne wanda za su yi sex da shi, ko yaya ne? Tunda kina tare da zaune da 'yar uwarki mace, ita kuma ba gura ne gare ta ba da za ki ce tana biya miki buƙatanki. Amma ina tambaya gare su, in ma sun ji ɗin, bare ma na san za su ji. Shin daɗin me suke ji? Ko ko idan sun yi wannan auren, kwata-kwata a rayuwarsu ba sa sha'awan namiji ne? Dan bai yiwuwa a ce kina mace ba za ki yi sha'awan namiji ba. Ko ni da nake muku wannan bayanin, ƙarya ne a ce ba zan yi sha'awan namiji ba. Ƙarya ne. Amma ban ga kwata-kwata, ban ga abin da za ki yi sha'awa a jikin mace 'yar uwarki ba. Ban gan shi ba. Dan duk abin da a gare ta, Allah ke ma ya miki shi. In nono ne kina da shi, in gindin ne ma kina da shi, ke in ma ɗuwawun ne kina da shi. In tana yin kitso ta ɗaura ɗankwali, ke ma kina yin kitso ki ɗaura ɗankwali. Idan tana shafa kwalliya a idonta, ke ma kina shafawa. Yanda za ta yi wanka ta ɗauki dressing ta fita, haka za ki yi wanka ki ɗauki dressing ki fita, ko da ko ba ki da kyau. Amma duk wannan duk maza ba su yi muku ba, sai kun koma ga lace. Ban san abin da lace ɗin nan yake ji muku ba. In tsafi kuke da shi, to ku dinga fakewa da tsafi. Za ka ga mace ta kai mace minista fa da ita ko barista. Amma za ka ga daga ƙarshe ko lesbian take yi ko mijinta ya aure ta, bai biya mata buƙatanta. Idan ya yi tafiya, ta kawo wannan, ta kawo wannan, ta kawo ra'ayin kanta. Saboda harija ce ita. To cikin matan ma ana samun lesbian, 'yan lesbian ɗin ana samun harijai ne ko kaka? Ni ban sani ba. To Allah Ubangiji ya shirya mu, ya sa kuma mu dace kuma mu gane. Zan dawo kuma gaskiya still dai maganar na fara yin farko akan maza wanda suke auren mata, za su bar su a gida, ba za su biya musu buƙatansu ba, kuma ba su san ci ba, ba su san sha ba. Balle ma su san yadda tarbiyyan yaransu take a gida, tana tafiya daidai ko ba ta tafiya daidai. Gaskiya ya kamata namijin da ya san abin da yake yi, ya dinga lura da gidansa, ya dinga kula da gidan shi, ya dinga ba matansa hakkinta. Dan shi yake jefa wasu matan aure cikin halaka fa. Za ka ga mace mijinta ba zai biya mata buƙatanta ba, amma za ta fita waje ta dinga yin abin da ranta yake so. An sha yin wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Za ki je ki fita mijinki ki ce za ki je unguwa, za ki je wurin namiji, ki je ki kwanta namiji yana cin ki, kuma ki dawo gidan mijinki. Alhali idan kin yi haka, ke ma kanki kin san ba ma maganan aure tsakaninki da ke da mijinki. Tunda idan ya sani, ba ma maganan ya zauna da ke, sakin ki zai yi. Idan kuma kin auri namiji ne ya zo ya fara zargin ki, to gaskiya babu aure tsakanin ki da namijinki. Kuma gaskiya duk abin da dai gaskiya mutum zai yi, ya yi tsakani da Allah, ya danganci mahi da matan aure. Duk abin da miji zai yi wa matan shi tsakani da Allah, duk abin da mata za ta yi, ta yi tsakaninta da Allah, ba wai ta ji tsoron kowa ba, ta daure ta yi bautan Ubangiji, tunda aure ne ta yi, ta raya sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tana iyawa ne, ba wanda kuma baya son auren nan fa a duniya. To don Allah don Annabi jama'a, a gyara wannan abun da yake faruwa a duniya. Abun mu dinga zauna muna ma kanmu faɗa ne, muna yi yaran mu faɗa, saboda na gaba idan sun taso su ma su ƙaru da wani abu, ba don komai ba.
Saboda goben kowa yayi kyau. To jama'a, sai an ku, za mu haɗu a zauren